Labari a jihar Zamfara, garin Tsafe, ina fitowa wani ya kira ni cewa ko jiya ko yau an kai hari, an kashe mutane. Hanyar wajen Jere jiya ko shekaran jiya an kai hari, an kwashe mutane. Jiya cikin dare wani ya kira ni daga Sokoto, kilomita 8 daga cikin garin Sokoto, Gelgel, an kai hari, an kwashe mutane. Ire-iren waɗannan kullum kullum in za ka lissafa abin da kake ji, to ya wajaba mu koma hankalinmu, ya wajaba mu koma hankalinmu. Ni ina ganin in ma aka ce da hukuma za ta sa watan yanayin ta ɓaci, a ce ma'aikatu da dama ma a rurrufe su, duk a mayar da su harkan jami'an tsaro, don akwai ma'aikatun da yawa da zaman banza kawai ake yi, ko musamman a level ɗin irin su local government da state government. Zaka je ka sami ma'aikata suna nan guda 1000 ko 2000, ainihin masu aikin guda 30 ko 50 ko 100 ne, sauran duk a watsa su cikin harkan tsaro. Inda zai yi misali, yanayin da muke ciki ya kai haka, in ƙarancin jami'an tsaro ne muke fama da shi, in matsalar mu na ƙarancin jami'an tsaro ne, domin ba mu sani ba, mu ba jami'an tsaro ba ne, amma dai mun san cewa da matsala. Ina matsalar take? 'Yan siyasa za su ce maka, an yi interview da ɗaya daga cikin gwamnoni jiya ko shekaran jiya, yana faɗin, kuma ni ma ina da masaniya na wasu ƙoƙarin da suka yi da yanda aka yi frustrating ƙoƙarin nasu. Za su ce maka jami'an tsaro ne ba su yi wajibinsu ba. To in dai jami'an tsaro ƙarancin mutane ne, mu kuma muna ganin jami'an tsaro musamman ƙanana, wato ba wanda ya cancanci, kamar yadda muka faɗi a wajen karatunmu na muƙaddima, ba wanda ya cancanci girmamawa kamar mutumin da ya sadaukar da rayuwansa saboda rayuwanka. Shi yasa ba mu iya buɗe baki mu tuhume su, saboda mutumin da ya sadaukar da rayuwansa gaba ɗaya don kai, to ba abin da ya rage kuma. To amma lallai da matsala a wani waje, kuma matsalar nan ya kai mu fara neman shi da gaske. Idan shekara 8, 9 da suka wuce an ta kunuti a masallatai, an ta addu'o'i, an ta abubuwa kan hukuma, lallai lokacin rashin tsaron ya kai a yi haka ɗin, musamman a arewa maso gabas, musamman a wancan lokacin da wasu sassan arewa maso yamma ɗin. To amma yanzu a arewa maso yamma, North West, gaskiya halin da ake ciki ya wajaba mu fara addu'o'i jama'iyya, mu fara kunuti, mu fara addu'o'i akan duk wanda yake da hannu a cikin wannan abubuwan, Allah ya halaka mana shi. Duk wanda yake da dama kuma ko dama take hannunsa na yayi wani abu wanda ya wajaba yayi, ya ƙi tashi yayi wannan abin da ya wajaba yayi, Allah subhanahu kuma da gangar, Allah subhanahu ta'ala shi ma ya halaka mana shi, ya kawo mana canjinsa, domin munin abin ya yi yawa, ya yi yawa. Mutanen abin da yake faruwa kuma, ka san matsalan ka zama kana da ɗan information kenan. Kila abin da ni na ɗan sani ya fi abin da wani ya ɗan sani na irin ƙoƙarin da wasu suke yi. Saboda haka dole zan zama ina ruɗewa. A'a, to duk da an yi wannan, an yi wannan, an yi wannan, amma kuma har yanzu to menene yake faruwa? Ba na cikin masu gaskata irin conspiracies ɗin nan da irin cewa yiwuwan makirce sauransu. Ni ban iya kallon abubuwa ba sai wanda suka bayyana mun. Amma wallahi a matsalan tsaron Najeriya, musamman abin da yake faruwa a arewa maso yamma ɗin nan yanzu, ba yanda ɗan adam zai yi bai gaskata cewa akwai makirci, akwai sakaci, akwai makirci a wani waje ba. Ina ne, me yake faruwa, ba mu gane ba dai. Amma abin a bayyane ne, ba wai abu ne wanda yake bukatan wani ilimi mai zurfi ba, cewan 'yan ta'addan nan an ce an san inda suke, to a je a kashe su mana, me ya hana? Kuma an ce ana da makaman nan, kuma mun yadda ana da shi, to me ake jira? To mu dai amsan abin da ake jiran nan wallahi ba mu gane ba, wallahi ba mu gane ba. Kuma al'umma suna ta dan abin da ake faɗi kullum, ana tsoron a je garin kashe 'yan ta'adda a kashe wanda ba su ji ba, ba su gani ba. To dama ita fitina ba ta taɓa faruwa ta shafi wanda ya laifi shi kaɗai ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Tun da yadda ya zauna a inda suke dama haka, kuma wanda kila wanda suka kama suka yi garkuwa da shi, a yi iya ƙoƙarin tsirar da shi, amma kada tsirar da shi ya bari a ƙyale azzalumi. Wannan maganar ba za mu daina ba, Ba za mu daina ba, ba zai yiwu mu daina ba har sai ran da muka sami relative zaman lafiya a cikin ƙasanmu, har sai ran da muka ga cewa al'ummanmu ta sami yanayin da ya dace ɗan adam ya rayu. Amma yanzu rayuwar da muke yi, wallahi ƙasa da rayuwar da ya cancanci ɗan adam. Allah Ubangiji ya gyara mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.